Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, Allahu akbar. An ce kudeta mai sa babban mutum shi koma yaro. Haka take, wallahi gaskiya ne. Akwai waɗansu da muka ganin su sama réseaux sociaux a yanzun nan. Wallahi billahi ba dan kudeta ba mu tsammanin za su iya aje ɗan Nijar wanda a talaka su yi magana da shi ba. Ba mu yi tsammanin cewa yalla idan muka kira su ga waya za su ɗauka ba. Ba mu yi tsammanin cewa yalla idan za su iske talaka 10 saman TikTok suna magana su aiko demande a ɗauko su shigo su yi magana ba. Sai da aka yi wannan kudeta. Mun tsammani su da ja su mayyan mayyan mutane ne waɗanda su ba za ka taɓa samun ma halaƙa da su ba kwata-kwata. Amma wannan kudeta sai ta maida su ‘yan yare ‘yan ƙanani. Wannan kudeta ta maida su ‘yan yare ‘yan ƙanani, sai suka komo kamar ma sun yi ma yaran zama ƙananan wasu abubuwa na yarantaka. Sai suka nuna su yanzu sun komo su ba kowa ba ne. Sai kudeta ga gwadon wannan abu. Ita ce mai sa babban mutum shi koma yaro. Wallahi ba ka sanin cikin mutum sai an yi irin wannan kudeta. To da dan da Allah ya sa aka yi wannan kudeta ba, wallahi waɗannan da aka zargin nan su Ouhoumoudou Mahamadou su Taku Bakwai, wallahi billahi ina ganin cewa yadda da Allah ya sa sun samu wasu shekara 10, da ina ganin darafon Nijar sai darafon tarayya ya yi darafon Nijar ga wasu, sai wasu sun yi sanin darafon tarayya bisa ga na Nijar. Wannan ku rubuta shi ku aje. Kuma har yanzu har gobe har jibi akwai ƙauyen da idan ka je ka gwada darafon tarayya ka gwada na Nijar, za su gwada maka rabin na tarayyar na, amma ba su san na Nijar ba. Wannan kusan da shi. To Allah Ubangiji shi ya ceci ƙasar mu da Allah ya sa wannan kudu ta zo, tunda yanzu ciwon ido ne ba ciwon ciki ba. Duk wani ɗan Nijar wanda annan yanzu ya san cewa ya ga inda ƙasa ta sa gaba wajen ci gaba. Duk ɗan Nijar in dai tsakaninka da Allah ƙasa a gabanka, mu mun yi tarayya. Amma wallahi billahi in dai ƙasa a gaba gare ka, wallahi billahi ka san cewa yanzu ka ga inda ƙasar ka ta sa gaba, ka ga ci gaba da ake samu a ƙasar ka, ka ga tabba da tabba cewa ikon nan ishe dai dama danniya ta ake yi, ba gaskiya ake yi ba. Dan inda gaskiya aka yi da a shekarun da suka wuce da yanzu Nijar ba haka take ba. An yi su cikin wadata, cikin walwala, cikin arziki, amma ba a ga inda Nijar ta sa gaba ba. Amma wannan da aka yi shekara 3 a cikin kangi, cikin takunkumai kala-kala, iska ɗai na abu a tare ma Nijar ba, iska shi ɗai da ba a iya kamiya. Duk wani abin da aka iya hana ma Nijar an hana ma Nijar shi. Amma kuma sai Allah Ubangiji da in ya tashi ba ka babu wanda isa ya hana. Sai Allah Ubangiji ya kawo cewa ƴan Nijar sai suka yi shawa kudeta ma bisa ga baya. Wannan sai Allah, ikon Allah shine wannan kawai. Har yanzu har gobe har jibi ina son faɗa ma ƴan Nijar wata magana wadda yake da cewa kusan da cewa har yanzu har gobe har jibin nan akwai wasu ƴan Nijar suna nan waɗanda har gobe siyasa ta yi masu addini sun kace.
Mu wajen mu ibada ta ma ƙarfin ibada hamu. Mu hango mu ma siyasa ma da ibada mu a wurin mu, saboda mun shiga tsakani da Allah. Kinan ko mu mun ganin ma hasken ma ibada ma biskan siyasa. Mun yi ganin ma voilà comment ça s'appelle. Mun yi ganin ma hasken siyasa ma biskan ibada. Saboda duk abin da ka shiga tsakanin da Allah ya kamata ka ci kama shi tsakanin da Allah. Ko muna hujja kake yi tsakanin da Allah, kama shi tsakanin da Allah, amma muna hujja kake so muna. To shi yasa ma haka siyasa tsakanin da Allah sai ma gani ta yi muna haske ma zuwa ga ibada ma sam. Saboda muna son ta, muna son kuma mun ga abin da aka gani na alheri.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ita wannan jam'iyya ta mu ta PNDS Tarayya, jam'iyya wadda zamanto jam'iyya ce wadda zamanto duk wani ɗan Nijar, ko kuma in ce haka dai ne, duk wani ɗan Nijar an ga ya zage wannan jam'iyya ko ya zage al'umma wannan jam'iyya, to dole ne sai ya yi kafara, sai ya ɗauki azumi ko kuma ya yi hanyoyin da zamanto ake bi a yi kafara. Saboda me yasa na faɗi wannan kalma? Shugaban ne jam'iyyar nan yanzu ma mai ci yanzu ma kowa sun ce da Balarabe ne, Allah kuma ya haramta mai a yi
To ina ganin kun ji abin da ya faɗi, ba ga baki da kuka jiya ba. To akwai ire-iren su da yawa har gobe har jibi a cikin Nijar. Wa'annan kuma da ka gaya muku su Ouhoumoudou, abu ne wanda dole ne abin ya faru gare su haka, saboda su ba ka sanin wanda ya san Allah sai an rasa, sai wanda ya rasa, sai wanda ya saba da samu kullum kullum ya rasa, za ka sani in ya san Allah bai san Allah ba. Ka dibi shekara nawa kuka yi kuna gwamnatin ga Allah Ubangiji ya ka ƙarshen ikon ku. Sai menene za ku saka maka wanda za ku ba Nijar? Sai a koma dabra ana kahe kai da Turawa wanda ba su taɓa son ku ba, a saboda yadda za su yi su kama Nijar ƙalubale, su kawo mu 'yan Nijar ƙalubale, su kama waɗanda ke sama ƙalubale, ku ku dawo. Kenan ba ku yarda za ku mutu ba, kun yarda za ku rasa iko, amma ba ku yarda da mutuwar ku ba. To muna kira ga gwamnatin Nijar, idan har Allah ya sa haka ne, tunda sun gani yanzu, to duk wani wanda ya zan shekarunsu sun haura irin wayannan 'yan siyasar, muna kira ga gwamnatin Nijar su yi duk yadda za su yi canza kundi kayan su su nemi jeunesse Nigerian Ɗiyan talaka waɗanda suka san menene ciwon ƙasa, a ba su hanya su ma su aji tasu takara, su ba su san menene gwamnatin. Waɗanda tsohon kurare ko gobe suka dawo a Nijar haka na. Ko gobe in sun dawo a Nijar ɗin ga haka na. Ba wani abin da aka gaba gare su banci ƴaƴansu da jikokinsu, shi ɗaya aka gaba gare su. Tun sai ni kunci har zauke yanzu nan hakan gana gwamnatin Nijar. Duk wani wanda ya hau dan uwan shi na yake faɗa ya kawo. Kashe mu raba ta ake. Duk wani wanda ya hau wannan yake kawo, ai kashe mu raba. In babu wani nima wata ran an ɗauki ɗan ɗana, haka na suke yi. Ba a san cewa a bibi wanda ya kamata ba. To muna nema ga gwamnatocinmu na yanzu nan, Ubangiji Allah shi sa su kawo jama'a ciki.